Jagoran Musulunci na Iran ya yi watsi da buƙatar Shugaba Trump na miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. Hukumar Cinikayya ta Duniya za ta rage yawan ma'aikatanta saboda matsalolin tattalin arziki. An kama wani ɗan sanda da ya harbe wani mutum yayin zanga-zanga a jiya a ƙasar Kenya. Jagoran juyin juya halin Musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce al'ummar ƙasarsa ba za su taɓa miƙa wuya kamar yadda Shugaba Donald Trump ya buƙata ba. Ya kuma yi gargaɗin cewar Amurka za ta fuskanci ɓarnar da ba za ta iya daidaitawa ba idan har ta shiga tsakani wajen nuna goyon bayanta ga ƙawarta. Jawabin nasa ya zo ne kwanaki 6 cikin wannan rikici da ya ɗauki hankalin duniya, inda Trump ya buƙaci Iran ɗin da ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba, yayin da yake alfahari da cewa Amurka za ta iya kashe Khamenei tare da ƙara hasashen kan yiwuwar shiga tsakani. Tun a ranar Juma'a da ta gabata ne dai rikici mai dogon zango ya ɓarke lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da wani gagarumin harin bama-bamai wanda ya sanya Iran mayar da martani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Hare-haren na Isra'ila sun ratsa da cibiyoyin nukiliya da na soja da ke kewayen Tehran da ma unguwannin jama'a. Kazalika martanin Iran ya ritsa da yankuna da mutane ke zama a Isra'ila, inda gwamnatocin ƙasashen waje ke ƙoƙarin kwashe 'yan ƙasarsu daga waɗannan ƙasashe biyu. Hukumar kare fararen hula ta Gaza ta ce mutane 30 ne suka mutu sakamakon buɗe wuta da Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa a wannan Larabar, ciki har da mutane 11 da ke neman tallafin abinci. Harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila watan Oktoban shekarar 2023 dai na ci gaba da jefa zirin Gaza cikin mawuyacin hali, inda al'ummarta ke fama da ƙarancin abinci da man fetur da kuma tsaftataccen ruwan sha. Mai magana da yawun hukumar tsaron farar hula Mahmud Bazil ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mutane 11 suka mutu, sannan fiye da 100 suka samu raunuka bayan da dakarun na Isra'ila suka buɗe wuta akan dubban Falasɗinawa da suka taru domin karɓar tallafin abinci a tsakiyar Gaza. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta shaida wa manema labarai cewar tana duba lamarin da hukumar kare hakkin bil'adaman ta farar hula ta ruwaito. A farkon watan Maris ne da Isra'ila ta kakaba dokar hana shigar da komai cikin Gaza a lokacin da aka samu cikas a tattaunawar tsakai da buɗe wuta, kafin ta sassauta a matsayinta, wata matsayin nata a ƙarshen watan Mayu. Hukumar cinikayya da ci gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da alhakin taimakawa ƙasashe masu tasowa samun damar shiga harkokin tattalin arzikin duniya na fuskantar mummunan mataki na tsuke bakin aljihu a matsayin wani ɓangare na sauye-sauye da aka samu sakamakon raguwar kuɗaɗen tallafi da ƙasashen duniya ke bayarwa. Babbar sakatariyar hukumar Rebecca Grynspan ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewar ta damu matuƙa da ganin ayyukan hukumar za su fuskanci cikas yayin da buƙatar ayyukan ke ƙaruwa, kuma daidai lokacin da ƙasashe ke neman bayanai akan tasirin ƙarin harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗora wa ƙasashen. A dangane da kasafin kuɗin hukumar ta UNCTAD na shekarar 2026 kuwa, Grynspan ta ce tare da tawagarta sun ba da shawarar soke mukamai 70 daga jimlar adadin mutane 500, ciki har da masu ba da shawara da kusan mukamai 400 na dindindin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Indonesia sun sanar da soke zirga-zirgar jiragen sama a wasu sassan ƙasar sakamakon akon aman wuta da wasu duwatsu suka fara yi tun ranar Talata, watan ajiya kenan, har ya zuwa wayewar garin yau Laraba, inda sararin samaniya ya turke da hayaki. Fasinjoji da waɗannan dakatarwa ya shafa sun fito daga ƙasashen India da Singapore da kuma Australia, inda aka dakatar da jigilar watan jigilarsu zuwa Indonesia ko kuma fitarsu har sai komai ya lafa. Kusan wata guda kenan rabon da samun aman wutan duwatsu a Indonesia, wadda ta saba fuskantar wannan iftila'i. Wani mutum da wani ɗan sandan Kenya ya harbe a wata zanga-zangar adawa da kisan gillar da jami'an tsaro ke yi a Nairobi babban ƙasar yana nan da ransa, amma cikin hali mawuyaci na jinya, a cewar mahaifinsa. Waje ne dai zanga-zangar ta ɓarke a Nairobi da kuma birni na biyu mafi girma a Kenya, wato Mombasa, akan mutuwar wani marubuci kuma malami Albert Ojwang a hannun 'yan sanda a ranar 8 ga wannan wata na Yuni. Wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin sada zumunta na X na gidan talabijin na Citizen na ƙasar ta Kenya a jiya Talata ya nuna yadda wasu 'yan sanda biyu suka yi ta dukan wani mutum a kai, wanda aka bayyana sunansa da Boniface Kariuki, kafin ɗaya daga cikinsu ya harbe shi da bindiga yayin da yake ƙoƙarin tafiya. Hukumar 'yan sandan Kenya dai ta sanar da cewar ta kama wani jami'inta da ke da hannu da wannan harbi. To masu sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan.
A gaida Zainab Muhammad Abubakar wace ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau za ji cewar gwamnatin Nijar ta yi kashedi ga 'yan kasuwa masu ƙara kuɗin siminti waɗanda ta ce za su iya fuskantar hukunci. Kaɗan kenan daga cikin irin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da yankin Gabas ta Tsakiya. Musanyar wuta da ake yi tsakanin Isra'ila da Iran ta janyo fargabar yiwuwar Iran ta datse hada-hadar jiragen ruwa na mashigar Hormuz, wanda ita ce hanya ta dakon man fetur mafi mahimmanci a duniya. Kusan kashi 5 na ɗanyen man da ake amfani da shi a duniya yana bi ta wannan mashigar ne mai girman kilomita 40. Daga birnin Alkahira, wakilinmu na yankin Gabas Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar da yadda kwamandan rundunar sojin ruwa na ƙasar ta Iran Reza Abbasi ke fayyacewa, suna tunanin ɗaukar matakan datse mashigin na Hormuz muddin ƙasashen yammacin duniya ba su dakatar da tallafin sojin da suke ci gaba da bawa maƙiyarsu Isra'ila ba.
اسرائیل در توان و در ترازوی قدرت نظامی.
Ya ce Isra'ila ba ta da ƙarfin sojin da za ta iya tunkarar mu ko kawo mana hare-haren ta'addanci ba don albarkacin tallafin da take samu daga Amurka da ƙawayenta na ƙasashen yammacin duniya ba, game da sahalewar wasu daga cikin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Don haka akwai yiwuwar mu yi amfani da matakin datse mashigin ruwan Hormuz don daƙile kwararar makamai zuwa ga makiyarmu Isra'ila. Mun san irin wannan matakin da za mu ɗauka zai yi wa duniya matuƙar raɗaɗi. To amma a yanzu haka ba ma tunanin yin hakan sai idan ta ɓaci. Tun kuma kusan shekaru 25 ɗin da suka gabata mun yi ta samun horo kan yadda za mu iya aiwatar da irin wannan matakin sau da ƙafa.
تصمیم گیری می‌کنه. ما 26 سال 27 سال این رو تمرین کردیم.
Alex Tirio, mai fashin baki kan alakar Iran da ƙasashen yammacin duniya, na ganin cewa a yanzu ya yi amanar ƙasar ta Iran za ta iya aiwatar da wannan barazanar da take muddin Isra'ila za ta ci gaba da kai mata hare-haren neman durƙusar da ita.
The reason that Iran is threatening to do this is that Iran believes the
Ya ce dalilin da zai sanya Iran ɗaukar wannan matakin shine ta san yin hakan zai girgiza kasuwancin duniya, zai kuma ƙara wa Isra'ila fuskantar matsin lamba ba daga ƙasashen yammacin duniya kaɗai ba, har ma daga sauran ƙasashen duniya, saboda raguwar kimanin kaso 20 cikin 100 na man fetur ɗin da ake hada-hada da shi a kasuwancin duniya.
Because there'd be 20% less oil around the world.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen Amurka da Birtaniya ke sanar da tura jiragen ruwan tafi da gidanka da ke dakon jiragen yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya don tunkarar abin da suka kira barazanar tsaron da Iran ke wa ƙawayensu da ma sauran duniya. Shi dai mashigin ruwan Hormuz, wanda shine hanyar dakon man fetur mafi mahimmanci a duniya, kusan kashi 5 na ɗanyen man fetur da ake amfani da shi a duniya yana bi ta mashigin. Kuma kamar yadda hukumar ƙididdigar makamashi ta Amurka US Energy Information Administration ke kiyastawa, a farkon shekarar 2023 kaɗai ana yin dakon kusan ganga miliyan 20 na man fetur a kullum ta hanyar mashigin, lamarin da ke nufi ana kasuwancin kusan dala biliyan 600 na makamashin duk shekara. Masana tattalin arziki dai sun yi amannar cewa duk wani tsaiko da za a samu a tekun zai iya jawo matsalar a hada-hadar man fetur a duniya, kamar yadda aka yi amanar hakan zai yi matuƙar yin mummunan tasiri ga ƙasashen yankin Gulf waɗanda cinikin man fetur ke zama ƙashin bayan tattalin arzikinsu. Kadan dai ana iya tunawa, ƙasar ta Iran a shekarar 1980 zuwa 1988 ta yi amfani da toshe wannan mashigar ta Hormuz a matsayin makamin kare kai a yayin da yaƙi ya ɓarke tsakaninta da ƙasar Iraki, wacce a lokacin ke ci gaba da samun tallafin Amurka da ƙasashen yammacin duniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
A Najeriya, a ƙoƙarin samun mafita daga rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar adawa ta PDP, hukumar zaɓen ƙasar ta ki amincewa da takardar neman izinin gudanar da taron kwamitin zattaswa na jam'iyyar da aka shirya a ƙarshen wannan wata saboda rashin sa hannu na sakataren jam'iyyar da mutane biyu ke takaddama a kansa a gaban kotu.
Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Takaddamar da aka daɗe ana turka-turka a kanta kan batun mukamin sakataren jam'iyyar PDP ne a yanzu ya yana so zuwa hukumar zaɓen Najeriya ta INEC mai zaman kanta. Inda har yanzu Samuel Anyanwu da Sunday Ude Okoye ke jayayya akan wannan batu har ma da zuwa kotu. Kuma zaɓen Najeriya ta takawa jam'iyyar ta PDP birki ne bisa shirin gudanar da taron majalisar gudanarwar jam'iyyar da aka shirya yi a ranar 30 ga watan nan, kan cewa sai fa shugaban jam'iyyar da sakatarensa sun sanya hannu a takardar da PDP ta aikawa hukumar zaɓen don cika umarni akan irin wannan taro da ya kamata dama a sanar da hukumar zaɓen a kuma samu amincewarta. Malam Bashir Ibrahim Matazu ɗan jam'iyyar PDP ne, ya bayyana takaicin abin da ke faruwa da ya ce jam'iyyar ce ta buɗe ƙofa har aka sami mata wannan walle-walle.
Malam Wais, abin da ke faruwa a jam'iyyar PDP abu ne da ɗaɗɗe, abu ne wanda kuma son zuciya ce ta kawo shi. An zo an ƙirƙiri wasu rigingimu, kowa ya ɗauki site ɗin shi. In ka duba za ka ga NEC meeting da aka yi, akwai mutane da yawa da sun halarci NEC meeting, amma a bayyane take kowa ya san ma sun bar jam'iyyar tunda suna yin taruka kuma suna faɗan cewa za su kafa jam'iyya da sauransu, amma kuma an hangi fuskokinsu a wajen NEC meeting ɗin. To sai ka rasa gane cewa to wace irin jam'iyya ce yanzu muke ciki. Kuma magana ta domin Allah, ita jam'iyyar PDP yanzu mu na ƙasa ne muke shan wahala, amma manyanmu suna samun kwangiloli, suna samun kuɗi duka na ɓangarorin.
Mutane biyu da takaddama su ta jawo wa jam'iyyar wannan hali ana danganta ɗaya daga cikinsu da samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ya raba kafa yana cikin PDP amma kuma yana yi wa gwamnatin APC aiki. Wannan taro dai muhimmi ne ga jam'iyyar ta PDP. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Babu shakka wannan martani da hukumar zaɓe ta mayar wa jam'iyyar PDP wata babbar cikas ne game da yunkurinta na takin tsakanta, saboda ana kyautata san cewa idan har aka yi wannan babban taro, to batutuwa da dama da suka sha kan jam'iyyar ana iya samun maslaha kuma a magance su. Biri ya yi kama da mutum, dama ana ta raɗe-raɗin cewa wani ɓangare na waɗanda suke cikin wannan husuma, musamman ɓangaren shi Minista Nyesom Wike, abin da suke so su shine su kafar angulu, wato su tabbata an ci gaba da wannan rikici ba ma samu maslaha ba. To kuma idan aka ci gaba da haka, to jam'iyyar PDP ba za ta iya aiwatar da zaɓe ba.
Shugabannin na masu amannar cewa za su iya shawo kan wannan matsala domin a baya sun sha fuskantar irin wannan kuma suka girgije. Ambasada Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar ta PDP.
To, ba mu yi mamaki ba, kamar yadda kullum nake ba da misali. Peter Obi a lokacin da ya tashi zaɓe ba shi da gwamna ko ɗaya, jama'a suka yi ca suka ce shi ne, kaga ƙuri'un da ya samu. PDP kuma har gobe tana da gwamnoninta, sannan abun da suke ciki yanzu a wannan jam'iyya ta Tinubu, kowa yana kuka.
Dama dai hukumar zaɓen ta bayyana cewa hurumi ne na jam'iyyar PDP ta ayyana wane ne take son ya zama halattaccen sakataranta. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Nan gaba kaɗan za mu sake komawa tare ta Najeriya, amma kafin nan ga wannan. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da kalaman ɓatanci da tunzuri, da nufin faɗakarwa kan yadda za a magance wannan matsala. Masana na yin kira da ƙarfafa faɗakarwa ta kafofin sada zumunta domin kawo ƙarshen wannan matsalar. Daga Maiduguri, wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
Da gurgu da mai kafa, wanne kuke so? An kawo muku gurgu, ga mai kafa kuna gani, ku je kuna gaban gurgu.
A nan wani ɗan siyasa ne ke ƙoƙarin tallata wani gwaninsa, inda ya kushe wani ɗan takarar ta amfani da kalamai da ake ganin cin zarafi ne, ba kawai ga abokin hamayyarsa ba, har ma da wasu nau'i na mutane. A 'yan kwanakin nan ana samun yaɗuwar kalamai na ɓatanci da nuna ƙiyayya tsakanin al'umma, musamman 'yan siyasa da kuma tsakanin ƙabilu a kafafen sada zumunta na zamani kamar Facebook da TikTok da sauransu, wanda ke zama barazana tsakanin al'umma. Bashir Sharfaɗi, mamallakin kafar sadarwa ta Arewa Update kuma ƙwararre a amfani da sarrafa kafofin sada zumunta na zamani, ya ce kullum ana samun ƙaruwar amfani da kalaman ɓatanci a kafafen.
Ɓatanci za a iya cewa a kafafen sada zumunta a daidai wannan lokaci ƙara yawaita yake, la'akari da abubuwan da suke faruwa na samun ɓatanci na fagen siyasa ko kuma ɓatanci ta fuskar abin da ya shafi kalamai na nuna bambanci na ƙabilanci da ma ɓatanci da ake samu na tsakanin jinsi, wanda mu a nan nahiya kusan waɗannan rukunin su ne suka fi ƙamari. Za a ga wannan idan ba ma ra'ayin siyasa ɗaya, za a ga ba a fiye wa juna da sauƙi ba.
Comrade Hafizu Aminu Ɗaiba, mai yaƙi da amfani da kalaman ɓatanci, ya ce lamarin ya fi ƙamari a tsakanin masu yin ɓatanci ga ƙabilu.
Abun baƙin ciki, Bahaushe ya zagi Inyamuri, Inyamuri ya zagi Bayarabe, Bayarabe ya zagi Bafulatani. Haka ake ta yin maganganu. Wannan zai haifar da gaba da rashin jituwa da tsanar juna.
To sai dai amfani da kalaman ɓatancin bai tsaya ga 'yan siyasa ko ƙabilu ba, su ma masu buƙata ta musamman sun koka kan yadda ake amfani da wasu kalamai da suka ce na cin zarafi ne a gare su. Malam Abdulmumini Muhammad shine mai ba da shawara ga ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, ya min bayanin irin waɗannan kalamai.
In makafo ya ce ai wasan jifa ya taka dutse, ko kuma a ce wai yayi giru kamar makafo ya tsinka garaya, ko a ce kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski, a ce wai ai wannan kamun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wato kenan wanda bai da ido kan bai da amfani kenan.
Ko me ya kamata a yi domin magance wannan matsalar? Dr. Abdulmutallib Ado Abubakar shine shugaban sashen horar da aikin jarida na Jami'ar Maiduguri.
Hanyoyin da za a warware wannan, musamman a ɓangaren 'yan siyasa, shine san cewa yin kasafi ko ɓatanci ga wani ɓatanci ne ga kai, domin su masu saurare sukan fahimci cewa kana neman ka muzanta mutum ne domin ka cutar da shi. So ina ganin mutane, especially matasan da suke tasowa yanzu, su gane cewa wannan wani abu ne da ya kamata su yi tunani mai tsawo a kai, su nutsu kafin a ce sun faɗi wani abu ko sun rubuta wani abu ko sun yaɗa wani abu da zai cutar da wani ɗan uwanka ko zai cutar da ƙabilun waɗansu.
Shi kuma Bashir Sharfaɗi, mamallakin kafar sadarwa ta Arewa Update, cewa ya yi amfani da ƙirƙirarriyar basira ce kawai za ta iya magance matsalar.
Tabbas fasahar AI za ta taka muhimmiyar rawa wajen magance ko kuma rage yawan waɗannan kalaman. AI ba ta canza mana ɗabi'a ba, sai dai ta taimaka mana wajen gyara ɗabi'a. Alal misali, fasahar AI za ta taimaka wajen detecting ɗin su waɗannan kalamai na ɓatanci, wajen gano su da wuri.
Masana na ganin sai dole an samar da dokoki da za su jagoranci yadda ake mu'amala da kafafen sada zumunta na zamani, da ma tabbatar da kamawa da hukunta duk wanda aka samu da amfani da kalaman ɓatanci ne kaɗai zai iya magance wannan matsalar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta janye kamasho na dakon siminti daga hannayen 'yan kasuwa, inda ta ɗauki matakin rarraba shi cikin ƙasar da motocinta. Sannan ta yi gargaɗin cewar duk ɗan kasuwar da ya zarta farashin da ta tsaida zai fuskanci fushin doka. 'Yan kasuwar dai na Nijar na caɓawa ta yadda suke saka farashin yadda suka ga dama tun can da farko. Daga birnin Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoto.
Matakin gwamnatin dai ya biyo bayan yadda hawan farashin simintin a kasuwanni ya haddasa yankewarsa da makaramcinsa, da hakan ya sa murnar talakawa ta koma ciki, inda cikin hanzari gwamnatin ta mayar da dakon simintin a ƙarƙashin kulawar ma'aikatar kasuwanci ta ƙasa, kamar yadda Muhammad Aminu Zabai, shugaban ma'aikatar kasuwanci reshen Damagaram, ke cewa.
Kamfani shi ma ke ɗauko simintin ya kawo ma 'yan kasuwa har jiha. Abin da ya shahi farashi, babu abin da zai zamanto a ce na matsala da zai hana a sai da siminti a jika 57. Sai ɗan abin da ɗan kasuwa zai nema, abin da zai sallami masu ɗora da sabke simintin daga mota. Shi ma abu ne wanda ya kamata a ce a hankalce za a ɗauke shi cewa kuɗin ɗora ne da sabkewa.
Sama da tan 800 a 'yan kwanakin nan aka jibge a yankin Damagaram. To ko ina makomar 'yan kasuwar da aka samu da hannu a fatali da farashin na gwamnati daga farko kawo yanzu?
Takardun su suna hannu, zan mu nemi su mai da duka haƙƙin da suka amsa.